Matar G-Fresh da Sadiya Haruna sun janyo cece-kuce a gurin bikin Aisha Humaira. Matar G-Fresh wato Maryam da tsohuwar matar G-Fresh ɗin wato Sadiya Haruna sun janyo sabon abin magana a gurin bikin Aisha Humaira, inda suka zo su su biyun suka yi abin da ake ta magana a kansu. Kowa dai ya san tun kafin G-Fresh ya auri Maryam 'yar Yola, jihar Adamawa, sai da ya fara auren Sadiya Haruna. Sai dai auren nasa da Sadiya ko kwana ɗaya bai ba aka tarwatse, aka yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Inda Sadiyan ta ce babban dalilin da ya sa ba za ta zauna da G-Fresh a matsayin miji ba shine saboda gabansa baya tashi, wato ba shi da abin da zai gamsar da ita a matsayinsa na mijinta, a cewar Sadiyan. Wanda a lokacin ne ma Sadiya Haruna ta yi wannan al'amari laƙabi da Zarmalulu. Shine take cewa zarmalulun G-Fresh baya tashi, shi yasa ba za ta iya zama da shi a matsayin miji ba. Wanda daga nan wani da ake ce mai DJ Babba ya ɗauki wannan kalma ta zarmalulu ya haɗa waƙoƙin barkwanci da ita. Wato kamar waƙar da yake cewa G-Fresh akwai sake, masu sai da man power sun rena zarmalulinka. To yanzu dai kwatsam abin da ya ba mutane mamaki shine Sadiya Haruna a matsayinta na tsohuwar matar G-Fresh da ita Maryam wadda ita ce matarsa ta yanzu sun haɗu da juna a gurin bikin Aisha Humaira wato a Maiduguri. A nan ne kuma su su biyun suka saka waƙar G-Fresh ta Zarmalulu suka hau suna rera waƙar akan Zarmalulun G-Fresh ɗin, suna kuma tiƙar rawarsu cikin nishaɗi.
G-Fresh akwai sake, masu sai da man fawa sun raina zarmalulin ka. An raina zarmalulin ka, sun raina zarmalulin ka. G-Fresh akwai sake, masu sai da man fawa sun raina zarmalulin ka. Sabata, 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 ita ce ka a rigidin rigidin ragada da fash.
Akan wannan bidiyo mun garzaya gurin comment, wato gurin bayyana ra'ayoyi, sai muka tara G-Fresh ne wanda ya fara magana a gurin. Ga kuma abin da G-Fresh ɗin ya rubuta. My two loved ones, wato masoyana guda biyu. Daga ƙasa kuma sai DJ's Beauty Palace ta ce, gaskiya matar G-Fresh ba ta da hankali, sai yau na tabbatar. To kasancewar Sadiya ce ta wallafa wannan bidiyon akan shafinta, sai wani mai suna Muktar Zahir yawa Sadiyan comment ya ce, Allah ya mai da ke gidan G-Fresh. Daga ƙasa kuma sai Sadiyan ta bashi amsa da cewa, ba amin ba wallahi, ko na rabu da mijina ba zan koma gidan G-Fresh ba, wallahi tallahi. Wannan comment ɗin na Sadiya Haruna ya ƙara tabbatar da cewa Sadiyan har yanzu tana nan tare da mijinta wato Best Choice. Duk waɗannan abubuwan da take yi tana nan tare da mijinta, kuma aurensa yana nan bai mutu ba. Yanzu dai bari ku ji wani saƙo mai matuƙar muhimmanci da wata baiwar Allah ta aika wa Sadiya Haruna akan wannan al'amari.
Sadiya Haruna ta bani tausayi sosai a wajen bikin nan. Sadiya Haruna, idan ke mai hankali ne, mai tunani ne, ya kamata ki wa kanki faɗa. Yanzu duk inda ka kalla bidiyon bikin Aisha Humaira, in ka duba comment section zaka ga ana magana akan Sadiya Haruna ne. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Sadiya Haruna, ki dinga gudun bakin mutane. Wani bakinsa bai da kyau, wani yana da kambun baka bai san ma yana da shi ba. Yanzu ke baki tausaya wa kanki ba, baki ga abubuwan da ya dinga faruwa ba ne, ke ba abin ki ma wa kanki faɗa ba ne. Ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Wayannan abubuwan da kike duk ba mutuncin ki ba ne. Ki zauna kina kula su Hassan Makeup, ki zauna kina kula su G-Fresh. Yanzu ke ba abin alfahari ba ne. Ki ga su Aisha Humaira mana, ki ga su Halima Atete, su Aisha Tsamiya, ki ga yadda suke rayuwarsu. Ba wanda yake jin kansu a social media. Idan an ji ana faɗa ko ana wani tashin hankali a social media, in dai mace ne, to za a ce Sadiya Haruna ne. Gabaki ɗaya ke baki riƙe sirrin kanki ba, ballantana na wani. Yanzu ki kalla su Halima Atete suna magana, amma a kunna suke saboda kina gefen su, kowa yana tsoron ki. To ana ganin cewa baki riƙe sirrin kanki ba, ballantana na wani. Ki ga lokacin da kika samu matsala da Isa ai Isa, ke da kanki kika zo kika dinga tona wa kanki asiri, kika zo kika dinga tona wa kanki asiri. Duk wanda dai in dai zai raɓe ki sai kun samu matsala da shi. To waye zai so ya dinga mu'amala da ke, Sadiya Haruna? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki san me kike a rayuwanki. Da an taɓa ki sai ki ce ana miki hassada. Sadiya Haruna, waye zai miki hassada? Duk waɗanda za su faɗa miki gaskiya to mahassada ne. Suna miki hassada saboda Allah ya baki kuɗi.
Sadiya Haruna, wallahi tallahi ke abin tausayi ne. Wallahi ke abin tausayi ne. Da 'yan baya da 'yan yanzu wayanda suke social media, duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda zai san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake. Yanzu kama ana ganin cewa idan an raɓe ki, to in ka raɓe ta ka san abin da ka raɓa. To dan Allah dan Annabi ka zama abun gudu, ka zama abun gudu. Yanzu ki ga abin da kika dinga yi wa G-Fresh, kika dinga yi wa G-Fresh, da yake shi ma bai san mutuncin kansa ba, kuma ya dawo yana mu'amala da ke. Ai ni ne kika min wannan abun har duniya ta naɗe ni da ke. Ki je ɗakin Allah, ƙasa mai tsarki, ki min irin wannan addu'a, kuma in dawo in ci gaba da mu'amala da ke. Ai ko ke kika duro ni duniya albarka, ko ke kika kawo ni duniya, to iyakaci kenan. Amma gabaki ɗaya baki kama mutuncin kanki ba, gaba ɗaya kin ki kama mutuncin kanki. Kowa gudun ki yake yi, kowa gudun ki yake. Baka jin su Aisha Tsamiya, baka jin su Halima Atete suna rikici a social media, duk sun kama mutuncin kansu, kuma wallahi suna da kuɗi, kuma su ma suna da kuɗin, kuma ba sa fitowa su yi alfahari, ba sa nuna su suna da kaza, sun mallaki kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ke ki gane ma dalilin da yasa Allah ya turo miki su da Lola ma har yanzu sun kasa barin ki zauna lafiya a rayuwanki har yanzu. To shi kaɗai ma ya kamata ki gane cewa ma to idan dai ka zalunci wani, to wallahi ka tabbatar na faɗin Allah ne. Kai ma Allah sai ya saka mutum, sai Allah ya saka wa mutum. To Sadiya Haruna, ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki yi tunani a rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sadiya Haruna, tun kafin lokaci ya ƙure miki ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Yanzu ki ga su Halima Atete, in da su yi magana sai su koma gefe su yi, ba a son ma ki ji. To ana ganin cewa baki riƙe sirrin kanki ba ma. Sadiya Haruna, baki riƙe sirrin kanki ba, baki ɓoye sirrin kanki ma baki riƙe ba. Wallahi ke abin tausayi ne. Wallahi ni tausayin ki ma nake yanzu. Allah ma shaida ne, ni tausayin ki ma nake ji. Tausayin ki nake ji. Na ke ina mu'amala da su Hassan Makeup, ina ke ina mu'amala da su G-Fresh. Ki zauna a ce ke kin yi auren kaza, kin yi auren kaza, kin yi, ba gwamma ka zauna ma baka yi auren ba ma. Kowa da jarabawansa a rayuwa, amma Sadiya Haruna ke naki akwai son zuciya a ciki. Akwai son zuciya. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake, baya son ya mu'amala da ke. Duk wanda zai zauna lafiya da ke, to wallahi in Allah ya so ya yarda sai kun zo kun samu matsala. Kuma ke Allahn ka tafi, ke ne mai gaskiya. Ke ne mai gaskiya. Kuka samu matsala da su Alfa, su waye, su waye, duk wanda zai miki halacci a rayuwanki sai kin saka masa da sharri. Haka halinki yake. Sai kin saka masa da sharri. To ki yi tunanin cewa Allah zai barki? Allah ba zai barki ba wallahi.